Inda yanzu ana tada hankali wai wani ya faɗi baƙan magana ga shugaba dan an kashe shi. Me aka yi? Jalayin ta duhu fi ha an zani. Ko akuya biyu sa yi kokawa dan an kashe wani ɗan iska ya kai taɓa janibin annabi. Ba komai ba ne wannan abu. Har ma a zo ana wani tada jijiyar baya, an yi kaza, an taɓa annabi dan an kashe mutum, me wani abu? Babu. Dalili wai duk wani kokonto ne don ba a san shi ba ne. Da an san kowa ya shi da an shiga cikin nutsuwa, da kowa hankalinsa ya zo jikinsa. To shi kenan, sai ka je ka ci gaba da ƙoƙari ka kai muƙamin a gurin Allah da kuɗinka na duniya gaba ɗaya ka fi ƙaunar annabi a kansu. Ko nawa ka mallaka, ka yadda ka rabu da su akan annabi. Ka yadda ko su ƙaru ko su ragu akan annabi ba komai. To ka soma hauwa fa, ka fa soma matsowa. Kuɗinka duk ko don wani ya baka wani abu ko don wani ba wannan kan shugaba. To ka ci jarraba, ka ci point na shida kenan. Sannan sai ka je ka ci gaba da ƙoƙari don ka ci samu point na shida, na bakwai. Shine ka so annabi sama da duk abin da ka san in ka bi wannan hanyar kana samun kuɗi. Ba kasuwa kenan ba? Ko kuma aikin gwamnati? Ko kuma a sana'a hannu? Kai magini ne ko ɗan kwari ne kai? Ko ku a'a kai darakta ne, manajan darakta ne? Ko kwamishina ne kai? A ƙare ma kai gwamna ne? Zaɓaɓɓen gwamna ne kai? Kana tara kuɗi? To in kana so ka samu point na takwas, na bakwai a gurin Allah, sai ya zama duk abin da ka tara idan ga annabi kaman akwai ne da babu. To yanzu ka zo ka kusa cin jarabawa ke. To shine na ƙarshe, sai gidaje da kadarori. Kadarori. Ka san yanzu ake magana ko? Ce a wani ai ya mutu amma bai bar kuɗi ba, amma fa ya bar kadarori. To wannan kadarorin da ake cewa ka bari, a gun Allah zai auna ka, ga shugaba ga kadarorinka, kaman akwai ne da babu, haƙiƙa a zuciyarka kake ji. Don ka ci wannan sai ka ga an sa maka good ɗin da koren rubutu, wasu taurari suna fitowa. To ka ci jarabawa, ka ci jarabawa. Point 8 ake so a samu kan Annabi Muhammad. In ka same su, billahi allazi la ilaha illa huwa, aka je lahira ƙofa aljanna a buɗe zaka tadda ita, ka shiga ta inda ka ga dama. Wuta ba za ka ji motsinta ba. Sha'ani ba fa wasa ba ne. Amma ɗan adam da yawa in bai riski abu ba, to babu kada yadda fa za ka yi da shi, ganar da shi kan haƙiƙanin abin tafiya. Ko a gurin Ashafa shekaran jiya haka na faɗa. Ina jin ba a gun Ashafa ba ne. Shi duk galibin abubuwa nan sai ka ga Ubangiji ya mana ishara. Yanzu kusan duk abubuwan da ake ci, za ka ga abu biyu Allah yake haɗawa ciki, da ɓawo da ɗan cikin. Ko? Gyaɗa da ɓawo a jikinta, gujiya da ɓawo a jikinta, ko ba haka ba? Kabewa da ake miya da ita da ɓawo a jikinta, ko? Rake da muke sha akwai ɓawo a jikinsa. Ayaba da muke ci Akwai ɓawo, ka cire shi sannan ka ci na cikin. Duk abin da ka sani akwai ɓawo, akwai na ciki. To haka sirrin rayuwa yake. To abin da mutane suke yi a duniya, yadda ka ga wayancin abubuwan da akwai ɓawo da ɗan cikin, to wani tun daga farkon rayuwarsa har ran da zai mutu bai gano ɗan cikin ba, akan ɓawo yake tsayawa. Haka zai mutu ya tafi gurin Ubangiji, ba shi da komai, ba shi da komai. Ɓawo kenan. Wani kuma tun da izo duniya akan ƙwayar cikin yake. To da mas'alar da take duniya kaf, min awwaliha ila akhiriha, ko me ka gani ana yi, ba ɗauko matsayi in dai na duniya ne, tun daga na ƙasa har ƙarshen saman sama, ma'ana kamar daga mai gadi zuwa shugaban ƙasa, ba mulki kenan ba? To ɓawo ne wannan, ɓawo ne, ɓawo ne za ka yi yawa. An lissafa ƙasaitattun sarakuna a duniya sun wuce kamar ba a yi su ba. An yi kuɗi tun daga kan ɗan dako har zuwa kan wanda ifi kowa kuɗi, duk ɓawo ne, ɓawo ne. Duk wani abu da ka sani ana yi, a faɗi nan a tashi nan, a faɗi nan a tashi, wallahi tallahi ɓawo ne. Amma dai akwai ƙwayar. To da abin da za ka yi a cikin wannan ɓawon, yi ƙoƙari ka nutsa da kyau don ka je ka tadda ƙwayar. To ƙwayar jauharin abin da an je lahira shi ake amfani da shi, shine Annabi Muhammad, shine Sayyidina Rasulullahi, shine shugaba, shine abin da in ka je da shi lahira, to yanzu ka zo da abin da ake nema. Ayan nan tana da kai, tana girgiza bayi fa. Yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawar rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah hadisa. Ce wannan rana, in ji Allah, ce ya Rasulallah, duk mutumin da izo wannan rana a matsayin ya kafircewa Allah, sannan sai ce wa asawar rasula, ya saba maka, kaji fa duk Allah ya gaya wa shugaba, ci duk mutumin da izo nan lahira da na duba kayansa sai na ga ya saba ma Allah, ya ce wallahi sai ya shiga jahannama. Wa asawar rasula, sai Allah ya ce law tusawwa bihim al-ardu, ina ma a ce a mai da su ƙasa ma. To haka ne, kar ka damu da wayoyi kaza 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 a duniya. Duk wannan abin ka nemi tabbas ɗin al'amari kawai. Shi ina cewa wala ya kuki shuruddini hazza muhibbina, kada ɓawon addini ya zama shine rabon inda muke so, lubbu muke so, ƙwayar muke so. Shugaba shine hakika komai. Shugaba Muhammadu shine gaskiya, shine gaskiya. Allah ne fa ya sa masa wannan suna, yace shine alhaq. Amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaq, wa huwa alhaq. Saboda haka ba wata mas'ala wacce take mafi wahala, mafi tsada a duniya. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi, amma ka sani cewa akwai wannan sabgar da kake yi, menene abin da zai zama ado a cikinta? Ko kasuwanci kake yi, menene zai sa kasuwancin ya amfane ka? Shine ka bi hanyar Annabi a cikinsa. Shugaba ya ce banda cuta, la darara wa la dirar, Kai ɗan kasuwa ne, ka jidda wannan a zuciyarka. Shugaba ya ce kar a ba cuta ba cutarwa, a tsare yaran nan ya daina kewayawa. To saboda haka kaga ka samu hasken manzon Allah ko? Malami ne kai na soro, to kai hidima annabi da kyau. To wannan malantar za ta yi amfani.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Malamin jami'a ne kai, to ka bi al'amari sannu-sannu, ka nemi hasken Allah, ka nemi hasken Annabi Muhammad a cikin sabgarka da kake yi ta koyar da ɗalibai. Ka tsaftace zuciyarka, ka tsarkake zuciyarka, kar ka sa cuta a ciki, kar ka sa zalunci a ciki. Za ka gama albarka mar iyaka. Kar ka sa a zuciyarka za ka cutar da wani. To wannan babban abu ne. To haka a komai na rayuwa, tunda shi shugaba ya zo da tsarin rayuwa gaba ɗaya, kuma ya zo ya koya wa mutane suluki na rayuwar duniya da jazuba ta hanyar saduwa da Allah. To ka bi shi matuƙa ta duka wayannan ɓangarorin. Komai annabi ya koya mana, komai fa na gaya ma. Kalolin ciniki manzan Allah ya nuna wa mutane akan ka'idar kar wani ɗan uwa ko kar wani mutum ya cuci wani. Yanzu ka tafi babin ciniki, harkar kasuwanci, manzan Allah duk wani hanyar da wani zai cuci wani yadda annabi ya toshe ta. Duk cinikin da zai haifar da garari, manzo Allah ya hana shi. Manzo Allah ya hana shi. Sa wata rana sai wani ciniki na ga ana yin sa, sai ya bani mamaki, ya bani ganin sha'anin girman, ganin girman shugaba mala. Idan kamar sallah ta zo, za ka ga akwai wani ciniki da ake yi. Yahudawa sharri ne da su mala. Akwai wani ciniki sai suka fito da shi yanzu a siga kamar wasa. Da sallah ko kuma ba da sallah ba, za ka ga a lokuna irin namu yara sai su je za su sayi roba balo. Za ka ga a jikin kwalin da ƴan ƙanƙanuwa ba ta kai kan ɗan yatsan nan ba, da akwai tafkekiya ta hulan nan tawa, ko ba haka ba? Shi kenan sai a ce to kawo ₦2 ko kawo ₦10, to ɗayo lamba a nan, ko ba haka ba? Ɗayo lamba. To wai to shi kuma yaro a lokacin nan a ina zuciyarsa take? Ba kan tafkeke yake so ba. To ta yi in ya ɗayo a ₦10 nan, mai kan ɗan yatsa zai ɗauka, ko ba haka ba? To shekara 1500 sahibu shari'at ya ce ban yadda a yi haka ba, ban yadda a yi cuta a nan ba. Bai ulhasati kenan. Su can na asalin yadda suke yi, wato kango ne za ka same shi ƙato kamar girman filin nan, sai ka siyo irin shanu masu tafiya da ƙyar ɗan miliyan 5-5 ɗin, sai a ɗaɗɗaure a ciki kamar guda guda shida. Sai a siyo raguna kinkima kinkima, sai a ɗaɗɗaure su a ciki. Sai a siyo kaji, kaza fa, sai a ɗaɗɗaure a ciki. Sai a siyo zomo, sai a ɗaɗɗaure a ciki. Sai a siyo tattabaru, sai a zuba a ciki. To ka san yadda za a yi cinikin? Shine abin da za ka bayar ₦3 miliyan za ka biya. Kaga a ciki ai akwai sa na miliyan 5 a ciki, akwai ɗan shira na naira 40, ko ba ka ba? To sai a koma can gefe, sai ka ɗau dutse, ya ce ka wurga ciki. Duk wanda dutsen nan ya taɓa shi za ka ɗauka a miliyan 3. Bai'ul hasati ke.
Yake na yin mutum. To yanzu an zo, kai wanda za ka jefa, wanne kake so ka ɗauko? Ba san miliyan 5 kake so ka ɗauko ba? Shi kuma mai abin a ina yake so dutsen ka ya faɗa? Ba kan ɗan shila yake so ya faɗa ba, saboda ya kurfe ma ƙafa, ko kai ka kurfe ma ƙafa.
Wannan haƙiƙi. Wannan haƙiƙi.
To sahibu shari'at ya ce ban yadda ba. Subhanallah, shugaba ba wasa ba ne malam.
Wane mutum?
Eh, shugaba ba wasa ba ne. A ci dukiya ba da hanyar lafiya ba, billahi lazi manzo Allah bai yadda ba, bai yadda ba. Mutum saboda wai a ci nasara, akwai doki in garma ko raƙumi in garma, shi kenan sai a zo a ce to kaga wannan akwai iri a jikinsa, idan ya barbari abin nan raƙuma za a samu iri mai kyau. Yan mutum saboda ya ce siyan min da ruwan maniyin shi raƙumin, idan har ya barbari raƙumar har ta haihu, to in ta haihu ɗan nawa ne, amma kan a haife shi za mu yi cinikin. Sai wani ya ce to ni kuma wannan ɗin da za a haifa in ya girma, ɗan da zai haifa ni kuma mu yi cinikinsa. Kaji fa, har sai a yi hawa kamar biyar haka.
Gaskiya ne.
Nan akwai cuta ko babu?
Akwai cuta.
Muguwar cuta ma.
Eh, la akwai cuta.
Allah ya ce a'a, kar a soma.
Gaskiya ne.
Kar a soma. To saboda haka gaba ɗayan komo kiwon lafiya, sai da wujudi duk ciwon da ka sani a duniya annabi ya zo da maganinsa, kuma ya faɗi yadda za a yi kiwon lafiya, ya nuna wa mutane magani a rassa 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 na rayuwa idan ciwo ya kama, ya kuma nuna rigakafi, hanyar da in ka bi ma ba za ka yi ciwon ba.
Sallallahu alaihi.
Gaba ya nuna wannan. Je ka dinga tafka abinci a cikinka kuma ka ce wai warkewa kake so ka yi, wallahi ba za ka warke ba. Shugaba ya ce ba na cin abinci sai ina jin yunwa, sai cikina ya zama ba komai a ciki. To shi kenan sai ya ce sai in nemi abinci sai in ci. To ina cikin cin abincin sai ina ɗan taɓa ba da yawa ba, sai in bar shi haka. Dama da yunwa fa, to sai a ci abinci ɗan kaɗan. Wannan shine usul, asali kenan a cikin ɗan adam yi lafiya, cikin ɗan adam ya lafiya. Domin kuma ya muke yanzu, wani ya ce wajen sau takwas ike cin abinci, sai ka ce saniya. Yanzu in ba saniya ba, ba ita ce za ta dinga cin abinci ba gaira ba. Kaga ɗan adam ya halakar da kansa ne. Sai kai ta cin abinci, kai ta cin abinci. Duk larura nan da ka sani, kaso 80 cikin 100 a cikin abinci ake so, daga cin abinci. Yanzu nan gashi nan dai yanzu likitoci sun rasa ta ina za su shawo kan mutane. Allah saka musu da alheri. Kullum a kafar sadarwa suna bayani, kar a ci kaza, kar a ci kaza. To da Allah likitoci ku dinga wannan bayani, ku faɗi asalin yadda manzon Allah ya ce in an bi wannan hanyar ciwon ma an rabu da shi. Kar wanda ya ci abinci sai cikinsa ba komai, sai yana jin yunwa kenan, yana buƙatar cin abinci. Aka ga lokacin ciki ba abinci kenan ko? To shikenan, idan an zo za a cin kuma, to in an ɗan taɓa kaɗan, cewa ka raba cikinka gida uku, ka raba cikinka gida uku. Shi kamilin zati ma saboda ƙarfin martaba bai yi maganar Ka ci menene insulin ɗinka kai ya taso, ka ci kaza saboda akwai fiber a ciki, ka ci kaza saboda kar ka ci kaza saboda carbohydrate yayi yawa a ciki, kar ka ci kaza. Duk ya gama da wannan lissafin, saboda shi ya zo da jawami'ul kalimi. Yace ba zan ci abinci ba sai ina jin yunwa, idan kuma na fara ci ɗan kaɗan zan ci. Billahi la ilaha illa huwa, duk wata hanya da za a daidaita cin abincin rayuwar lafiyar ɗan adam, annabi ya gama bayani. Kai ma ka gwada ka gani.
Gaskiya ne, gaskiya.
Gwada ka gani.
Gaskiya ne.
To amma mutum ya zo da ya ce a raba ciki gida uku, kaso na ɗaya ka zuba abinci.
No. No.
Kai ka san yadda kaso ɗayan yake. Kaso na biyu ka zuba ruwa a ciki. Eh? Kaso na uku a bar shi haka, iska tana shiga tana fitowa, kayan ciki za su numfasa, za su yi amfani da wannan iskar da take shiga, sai su samu damar su yi aiki lami lafiya. To ka gani? To ta yana za su samu iskar? Ba sai ta hanyar da ka ci abinci ɗan kaɗan ba. To mun je za mu ci abinci ran nan, wani mutum ya ce wai malmala takwas za a sako mar, a ɗauko rabin kaza a yayyaga masa a kai. Malam, in ka ga tarin duk sai ya hallake shi. Kuma fa an jima da rana wani zai kuma ɗauka ya kuma ci. Wannan taya in ka ce bai, in baka dafa Ƙur'ani akan yana da fayil a asibiti guda uku ba, ba za ka yi kafara ba.
Ba lafiya.
A nan gurin kamata yi ƙwaya biyu zai ci ko ƙwaya uku. Ta isa, ta isa. Ya nemi ruwa ya sha ya tashi. Ka gani? To saboda haka shugaba kenan. Isa mai yabansa yake cewa bayanun lahu fin naf'i wa durri mawqi'u alaihi tuhallu salmu aw tuqadul harbu. Duk abin da ka sani in dai na amfani ne, annabi ya faɗe shi. Duk abin da ka sani in dai na sharri ne, annabi ya faɗa ce kar a bi, ko a duniyance ko a lahirance. Wannan shine kaji Allah yana cewa harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu. Ya faɗi inda duniya ba za a yi rigima ba, ke man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Yanzu dan girman Allah, in dai al'ummar duniya suka yi amfani da hadisin nan, ba sai dai a ji labarin akwai wani abu da ake kira wai shi ɗan sanda a tarihi. Sai an rufe ofishoshin 'yan sanda. Annabi ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama maƙocinsa. Eh? Girmama maƙocinsa. Falyukrim jarahu. Manzo Allah yana zaune ice wallahi la yu'min, na rantse da Allah ba shi da imani. Sahabbai suka gigice. Ya kuma cewa wallahi la yu'min, wallahi ba shi da imani. To waye ba shi da imani ne? Manzo Allah sai daga ƙarshe bayan ya faɗi na uku sai ya ce wanda maƙocinsa bai amince da bala'insa ba. Duk wanda shi maƙotansa a cikin tsoronsa suke, suna tsoron bala'insa, manzo Allah ya ce wannan ɗigon imani baya da shi. Kuma shi ne annabin da Allah ya koma. Maƙota ko ta mota ce ta haɗa ku, yi karamci. Shugaba ya maka umarni, balle ga gida ga gida, sai a samu kowa taƙidin musiba ike yi akan maƙocinsa.
Kaga an fita daga hanyar shugaba. Manzo Allah yayi wannan. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kullul muslimi alal muslimi haram. Duk musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne. To me haramun ɗin? Manzo Allah ya ce damuhu, jininsa, a zuban masa da jini, wa maluhu, dukiyarsa kar a taɓa, wa irduhu, mutuncinsa kar a taɓa. Masu mulki kuna ji ko? Ko shugabanni tun daga kan kansila har shugaban ƙasa kuna ji ko? Kaza an ce in aka yi taro ko ɗan ƙaƙa yake, to akwai masu leƙen asiri, akwai masu ɗaukar report. To ni saƙon annabi nake faɗa, ba ni nake gaya muku. Shugaba ne faɗa. Kullul muslimi alal muslimi haram. Damuhu. Wajibin shugabanni su tsaya tsayin daka su ga ba a zubar da jinin mutane. Me yake? Wa maluhu, wajibin shugabanni ne tun daga na ƙasa har na sama su san cewa sun bi hanyar da ba a ci dukiyar ɗan uwa musulmi ba. Mataki na uku shine wa irduhu, da mutuncinsa. A keta masa mutunci, a wulaƙanta shi. Billahi lazi, shugaba ya gama da duniya mala. Sai dai ɗan adam ya ce eh na ji amma ba zan yi ba. To wannan kuma wannan kaga wani abu ne daban, wani abu ne daban. Shi sa Allah kai tsaye, saboda ya san yadda shugaba yi, sai ce wa in tuɗi uhu ta hatadu. In kun bi shi kun shirya, in kun bi shi kun shirya. A nan gunsa Allah ya tare komai malam. Shi fa baya rubutu baya karatu, amma duk ilimin farko da ƙarshe yana zuciyarsa. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, na yalwata ƙirjinka ya Rasulullah. Zo ana ta wani kame kame, wai manzo Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Halal a fili take, haram ma a fili take. Isa kafiran duniya ma sun gigice da lamarinsa. Da shi na Allah ya zo da addinin gaskiya, ya nuna yadda za musulmi da wanda ba musulmi ba, ya nuna yadda za su zauna. Addinin annabi saboda adalci ya nuna yadda idan wanda ba musulmi ba ya kai ƙara kotun musulunci, a tsaya a bi masa haƙƙinsa a gun musulmi. Ƙwarai, duk manzo Allah ya nuna wannan, ya zo da adalci. To kuma shine shugabanmu fa. Shi Allah ya mana umarni ya ce mu bi shi, amma fa ga amanar Allah ina cewa wato azziruhu wato waƙiruhu, ku ji girmansa. Shi ya san yadda yi shi ma. Allah shi ya san yadda ya shirya wannan annabi. Yara a koya musu ga sanin girman shugaba. Shi ya zo da Ƙur'ani. Allah ya faɗa duk wannan gatan da imana, amma sai Allah ya ce wato azziruhu tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allahu akbar. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Allah ka ƙara annabi wasila da fadila.
Allah ka ƙara mana sansa. Allah ya ce a so shi. Da shi na buɗe nan majalisin nan, kowa ya ƙoƙari ya ci jarrabawar nan guda takwas. Wasu har yanzu ko point biyu ba su samu. Wallahi point ɗinka a gun Allah takwas za ka samu. To ka ci jarrabawa kenan. Ka ci jarrabawa shine da ka shiga lahira an tambaye ka ma ilmuka bi hadha rajul, ya za ka yi, ka san wannan mutumin? Da ka buɗe ido ka ga shugaba ina nan sai kai bayani. Amma mutum bai samu wancan point ɗin ba, shi dai kuɗinsa, shi dai gidajensa, shi dai kadarorinsa, sai wuni guda ma bai tuna da shugaba ba. Wannan ya za ka yi da shi? Sai ya mutu sai ya ga ashe ma ga baki ɗaya waɗannan ma kayan da itara na wasu ne ma ashe. Ko? Ka mutu, to ita matarka za ta zauna haka ne? In ta je ta auro wanda da kana nan a raye ko ƙwandalarka ba ta haɗa ka da shi ba. Amma yanzu akan gadon ka zai dinga kwana. Sai yaya? Za ka taso ne? Ba ka taso ba, kai kana can ana tambayar ka. Musa, jama'a mu lura da duniya. Eh, magabatanmu suna gaya mana kuma mun ga abin da suke gaya mana ƙwarai. Shehi yakan ce ba zama za a yi ba, hucewa za a yi. To kuma ka lura da duniya haka za ka ga abubuwan suna ta kewayawa. Daurani kewayawa abu yake. Ka san cewa da ka ganka kana ɗan ƙanƙani, baka san ma me ake ba. To yanzu fa wani ɗan uwa ya ce gaskiya duniya juyawa take. Na ce me isa? Ice wani abu yake tunowa, ina yaro ƙarami sosai. Ice wata ran ya taɓa jin mahaifiyarsa tana cewa da babansa, yau murna nake yaron nan, kaga waina ƙwan nan da aka yi ya ci wallahi da kyau. Ice to yanzu fa kan in ci mana yanzu. Yanzu ni in ban nemo ba, waye zai ce yana murna na ci waina ƙwai? Kaga lokaci ya canja ma. Rayuwa ta tafi. Ita wannan da take masa wannan tausasawar ta tafi ga Allah. Uban ma ya tafi. Shi ma an kwana biyu zai tafi. Saboda haka kusan ita duniya in dai Allah bai ba mutum hasken imani ba, to gaskiya ba komai a akawun ɗinsa. Inda ka san a duniya akawun ɗinka ya cika ka dinga jin daɗi, to ka yi ƙoƙari akawun ɗinka na lahira ma ya cika. Shi ya wajaba ma ka fara cikawa. Ka fara cika shi. To da me za ka cika shi? Abin da aka yi a saninka, da me za ka cika wannan mizanin naka? Shugaba duk ya gaya maka yadda za ka. Kuma akwai abin da in ka yi shi, Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi." Ku yi masa salati. Ku yi masa salati. In kai wa annabi salati, ya zama ɗabi'o'inka ka kwaikwayi shugaba. Ka riƙe addini da kyau, ka riƙe Ƙur'ani. Ƙur'anin nan da annabi ya zo da shi, ‘'ya'yanmu duk mu sa su a cikin Ƙur'ani. Su karanta littafin Allah. To shi kenan. To duk komai sai ya samu. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Ƙara mana son sa. Ƙara mana son sa. Ka dinga roƙon Allah ya baka son annabi. Baka son shugaba. Kaga ita wannan mahabba fa, ai kaga ba a littafi yake karanta ta ba ko? Ai ba a rubuce take a littafi. Mu littafi dai sun gaggaya maka dai ga yadda za ga yadda za. Amma haƙiƙanin ya za ka yi tan ka same ta, to hanyar za ka bi. Hanyar da za a bi ka samu. Allah ƙara mana son sa, ƙara mana son sa, ƙara mana ƙarfin imani. Ahalin gidan annabi Allah ya ƙara mana son su. Jikokin annabi Allah ya ƙara mana son su. Sahabban annabi Allah ya ƙara mana son su. Garin da annabi ma yake Allah ya ƙara mana son su. Allah ya zaunar da mu lafiya. Ga lokacin siyasa nan ya zo. Ina nasiha ga masu neman kujerun mulki.
Alama cewa kai mai son shugaba ne, to ka nemi kujerar mulki ta hanyar da Allah yake so. Kar ka je ka garin kai lallai sai ka zama wani abu, je kuma ka faɗa ramin da ba za ka iya fitowa
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abu hanyar shugaba da kyau, abu lamarin manzan Allah. Allah ƙara masa tsira da aminci. Wannan ɗan uwa da ya haɗa wannan taro, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi Sayyidi Usman, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara arzikinsa, barkan manzan Allah. Cikin himmarsa ne da ƙoƙarinsa har wannan taro ya tabbata yanzu. To Allah ya masa albarka, Allah ya biya buƙatunsa, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk suka zo, yadda kowa ya zo, na ga tawagan mu ta can gida zawiya sun zo, yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gida lafiya. Da kuma ahalin unguwar, Allah ya musu albarka. Wannan unguwa Allah ya albarka a cikinta, da unguwannin musulmi baki ɗaya. Allah ya mana albarka, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Qul huwallahu kafa uku uku. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah gafarta musu, Allah kai musu rahama, Allah ka sada su da shugaba, Allah ka kai rahama kabarinsu, Allah ka rahamshe su yadda suka yi mana tarbiyya muna ƙanana har muka kawo yanzu. Ubangiji Allah ka kai musu rahama, ka sa aljanna ce makomarsu, albarkacin shugaba alayhi salatu wassalam. Masu mulkin mu Allah kai musu jagoranci, Allah ta'ala ka
Shai na yi rashin mahaifiya kwanan nan.
Allah Allah gafarta
Satin na asa ta. Amma jikokinta na zo da su za su gaishe ka.
Ya sunan naka?
Sunanta Ummul Khair.
Kaifa?
Sunana Basiru.
Alhamdulillah. Ta cikin addu'o'in da ake ga Imam Basiru ya nemi a masa addu'a kan mahaifiyarsa ta koma ga Allah. Wallahi akwai tausayi mala. Duk wanda aka ce babarsa ta rasu, to gaskiya wallahi ba abu ƙaramin abin tausayi ba ne. Ko baban mutum ya rasu, to amma dai musamman uwan nan ce yau ta bar duniya, to duk juyin da za a yi, kar kai wasa, kar kai ƙasa a gwiwa wajen yi musu addu'a, domin waɗannan mutane guda biyu ba mu da irinsu. Uwa ita ce take son ka haƙiƙanin son da ba wani mutum a doron ƙasa da yake maka wannan soyayya, mahaifiya ba. To ran da ta tafi, wani bangonka ya faɗi da har abada ba za kuma tashi ba in wannan uwar ta rasu. Yasa to kowa wanda nasa suke nan, to shi kan gaskiya akwai alheri da yawa a gabansa. Kar yi wasa. Da yawa in naje majalisi a maulidi, ina yi wa samari magana. Kana so ka samu hasken annabi? To wannan dattijan suna nan, to ka tafi ka je ka duƙufa, dan a cikin yi musu hidima za ka samu wannan point ɗin da na faɗa. Wallahi za ka same su. Ka yi musu hidima, ka girmama su, ka share musu hawaye, kar ka yi wasa da su. Duk mutumin da yake so Allah ya girmama shi a duniya, billahi lazi ya girmama iyayensa. Na taɓa faɗa wata rana ina yaro, da kaɗan na wuce wancan yaron. Walidata ta ce da ni, yau aikin da za ka yi mun ba kaɗan ba ne. Na ce ba komai. Ni kenan muna na dinga yin aikin nan. To na tabbatar dai na gama aikin nan bayan la'asar tun safe. To shikenan da na shigo na zauna kan ƙafar bene, na zauna, na kawo niƙa a lokacin. To tun da na yi kwana sai take cewa Bila babban bawa, take min kirari. Sai na ji idona yana hawaye a lokacin. Sai ta ce Ta ce wannan hidima yau da kai, yau na baka gida. Gida? A ina kika sai mun? Tace ba sai ma ne ba. Da me za mu siya? Ni ce dai na ce yau gida na baka, zan ma kuma gaya ma kowanne ne gida. Saboda tsananin kaifin bakin mahaifiya. Ta ce na baka gida. Ce to na gode. Sai ta ce gidan kuma a nan unguwar yake. Ga inda yake, ga inda yake, ga inda yake. To yanzu ma daga ciki na fito. Ya gani? Ba malam, wannan ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi malam.
Gaskiya ne.
Kuma sai da ginin ƙasa ne malam. Saboda ta faɗa shaida ma Allah ya kwashe mun ƙasar gaba ɗaya. Aka zo aka yi rabi, sai da aka zo wata gaɓar da Rabbul Izzati ya san cewa yanzu zai dawo da wannan abun hannuna. Saboda bakin nan nata. Wallahi malam. Kuma ne farin ciki tana a raye ta ji cewa ga gidan nan ya dawo hannuna. To wayannan bayin Allah ba ƙananan mutane ba ne. Duk wanda yake son arziki ya bi wayannan ma iyayen nasa. Duk wanda ka ga yana saɓa wa iyayensa abin tausayi ne.
Gaskiya ne.
Samari ku koma ku bi iyayenku.
Gaskiya ne.
Ƙwarai, a bi su.
Gaskiya ne.
A bi su.
Gaskiya ne.
Allah ya rataye arzikin bayi akan bin iyayensu. Allah ya ba mu ikon biyayya gare su. Wanda suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Ita wannan walida ta Mam Basiru, Allah ya gafarta mata. Allah kai mata rahama. Mu karanta mata Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu uku.